بن مسعدة البصري حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن حميد عن أنس بن مالك قال, daga Anas dan Malik yana cewa, yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu Kaga yanzu da al'ada, kaga sai a ce akwai mutum ƙato, ko ba ba, a ce akwai ƙato mai jiki, na biyu a ce akwai dogo mai tsawo, na uku a ce akwai gajere, ko ba haka ba? To shi Annabi in ka kashi tsakas, in ka kashi cikin mutane, to shi rubun abin na rubu'an na kenan, shi an na hudun mutane. Mun fahimta ko? To zai fassara mana mu yake nuhi. Yace laysa bi tawili, kaga yace ba dogo bane, ba dogo bane wanda za a cewa yana da tsawo, wala bil qasir, kuma ba gajere bane, ba ce ma Annabi gajere, Annabi ba gajere bane. Hasanul jismi, jikin Annabi yana da kyau, da kaga halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halitta ce mai kyau. Wa kana sha'ruhu, gashi Annabi ya kasance laysa bi ja'adin, bai da mirɗe mirɗe, kamar dai bayanin da hadisi wacce ya karantar da mu, gashi Annabi bai da mirɗe mirɗe. To kaga nan da Allah masu yin rasta su ci tsoron Allah, matsayinka na musulmi rasta ba aikinka bace. Annabi ya karantar da mu ana gyara gashi, gashi yana daraja, a gyara shi, a sa mai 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 gyara shi, kuma ba a yi rikidar da shi a mai sai baki. In gashin ka koda ya hori kuma kuskure na ka saya mai yambo shi baki, sai ka bar shi. Amma in sha abu ne a shari'a ta da kana isa mai sha. Yanzu misali geme na nau misali na isa mai sha abu shi sha, amma in ce ya fara hori in ce in kayan boko wani abu in sa mai shi baki, kuskure na. Kuskure na. Wato kuskure ma za ka yi, ka bar shi hori da a san ka tsufa. Amma baki abba a samu, in kana so amma ka samu sha, tunda Annabi ya yi haka, kuma za mu gani su sayar na Abubakar sun yi haka. To Annabi gashi Annabi bai kasance ba ja'adin wanda yake da mirɗe-mirɗe, wala basdin, kuma gashi Annabi ba zube yake ba haka kamar ya zubo, yana da tsari da kyau. Annabi ya kasance asmarar launi, launin Annabi launi ne mai kyau, kan misalin da muka muku fari wanda ya sai ya sha haka, haka launin Annabi yake. Iza masha, in Annabi yana tahiya ya takaffa'u, kaga mu yanzu yanda muke tahiya ko tahiya ba ina haka Annabi yake tahiya ba. Kaga yanzu misali in ka tahi, in ni kire ka nace Jabir, kaga wai wai za ka yi haka ko ba ka ba? Shi Annabi ko ta ɓangaren wannan shi bai waiwa haka, sai dai waiwayo gaba ɗaya. Kuma in yana tahiya, kaga mu in mu tahiya kaga yanda muke ko, to shi Annabi in yana tahiya kamar haka hakan gana shi kai haka ya takaffa'u, hakan gana yake yi kamar dan tahiya yake shi dan sauri, ba iri yanda muke yi ba. Kaga in mu tahiya haka hitina musulman kusa ko, shi Annabi hangana shi haka hangana ayiwa, guda guda yake tattakawa. Shine tahiyar Annabi ya kasance iza masha ya takaffa'u, kaga ya takaffa'u haka yake yi. Wannan kun ga hadisi yanda ta takaita muna. To za mu ganin wasu hadisi za tsawaita, wasu kuma za su gasha ta bayani. Duka dai za mu gani cikin wannan hadisai halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na uku yace haddasana Muhammad bin Bashar yani al-Abadi, haddasana Muhammad bin Ja'far, haddasana Shu'ba an Abi Ishaq qala yace sami'tu Bara bin al-Azib yaqul, yace ya Bara dan Azib yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance rajulun marbu'a. Ya ce rajulun marbu'a kama a ce wasiq, mutum ne daidaitacce, da kaga halitta ta kasa Allah daidaita halitta. Allahu akbar. Shi yasa Annabi da yana cikin sahabbai, kasa tawadun Annabi yana cikin sahabban Annabi ba gane bisa wata kujera ta sarauta ko kaza, yana cikin sahabbai. Idan ka zo ka ce ina Annabi, sai an ce ka kalla, kai da kanka zaka bambance, sai ka duba na ka kalla sai ka ce lalle gashi nan, eh shi na dai gashi. To haka Allah ya halitta ta shi Annabi cikin duk yanda kake da ka zaka wuri ne, kai launin ka yana bacewa, duk kyawun ka da komi naka yana bacewa, saboda haiba da Allah ya mishi, saboda ƙwarjinin da Allah ya mai. Da ka zaka ko da wata barazana ka zo, da.
Ka tsako ji annabi dole kai sayi. Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'idun ma baina min kabaini. Annabi tsakanin nan kafaɗu ne akwai ɗan nisa tsakanin kafaɗun shi haka, suna abin da jayawa tsakanin su kenan, ba haka yake ba, irin ba kundu ba ne haka ya mace, kama akwai ɗan tazara tsakanin kafaɗun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siffa ta gaba, annabi azimul jumma, gashi shine jumma, gashi wannan wanda yake sabkowa. To gashi annabi haka yake, yana da ɗan cikawa haka, shine jumma. Gashi annabi gaba ɗaya ya sabko kuma lahiya lau, shi na da ɗan yawa. Gashi annabi tsawo ne har ya zo ila shahamata uzunaihi, har zuwa nan hatun kunnen shi kenan, ya sabko gashi ne haka har ya kawo jan hatun kunne ne. Alaihi hullatun hamra'u. Kai, Bara dan Azumi ce annabi yana da wasu tufafi jajaye, domin an ce abin nan hulla yana ɗauka kamar a ce, kamar yanzu mu siffanta shi da kwamfile, a ce da riga da wando. To annabi yana da irin wannan kwamfile, kamar su ce a ce izar warida, ga abin nan wando kuma ga mayahi, kwamfile dai. Ai annabi yana da wani kwamfile ja mai kyau. Ahsana, in annabi ya sa wannan kwamfilan nasa, ya ce ma ra'aitu qattu ahsana minhu. Kai, ban taɓa ganin mutum mai kyau ba da ɗai irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai yanzu ko ne akwai lokacin da in mutum ya sai ya tufafi sai ga ya kyau. Ɗazu ba na ce ma shi wanga, na ce ma Jabir wani kwamfile, eh to shine akwai tuwan da in ka sa su, sai mutum ya ce kai wane yau kai wani zuwa wanda dai ban taɓa ganin irin ka ba. To annabi wannan kwamfilan iya sanya shi. A Bara bin Azib ya ce ban taɓa ganin mutum ba mai kyau irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Hadisi yalla wanda zai zama na ƙarshe, hadisi na huɗu cikin wannan littafi, yace haddasana Mahmud bin Ghailan, yace haddasana Waki', haddasana Sufyan an Abi Ishaq an al-Bara bin al-Azib, daga Bara dan Azib, har dai kamar a wancan hadisin ne. Kala yace ma ra'aitu, ban taba gani ba, min zi limmatin, ma'abuci gashi. Ya ce limma kamar dai gashin da ne muku misali wanda ya sabko da abin nan har ya kusan kunne da sarwasu. Fi hullatin, kuma cikin tufafi hamra'u jajaye, ahsana, wanda iya yi wannan shiri wanda shike shine mafi kyau, min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kamar annabi. Ban taba gani ba, ban taba ganin mutum da halitta mai kyau, ga gashi ga kwamfilan na iya sako shi, ban taba ganin mutum mai kyau ba kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace lahu sha'arun, annabi yana da gashi, yadribu munkabaihi, wanda gashi na har yana sauko wajen ka huɗu. Kaga wancan hadisi ya karantar da mu gashi kusan abin nan fata kunne, ko ba haka ba? To wannan ya karantar da mu gashi ya kusan ka huɗu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'idun, kuma akwai tazara, ma baina min kabaini, tsakanin abin nan nasu kafadunsa. Kun sa akwai wanda Allah iya halice sai ga halitta ta yi hangana yake ko? To shi annabi ka huɗu ne, akwai tazara tsakaninsu, eh akwai yalwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yakun bil qasir, annabi kasance gajere ba, ba gajere ba ne, wala bi tawil, kuma ba dogo ba ne, idan wanda za a cewa dogo ga ta ya tahi, ba haka annabi yake kenan, mutawassit, haka Allah ya daidaita halitta shi. Muna karanta hadisi guda ko lokaci yayi? Ana karanta shi ko? To hadisi na biyar cikin wannan littafi yace haddathana Muhammad bin Isma'il, haddathana Abu Nu'aym, haddathana al-Mas'udi an Uthman bin Muslim an Hurmuz an Nafi' bin Jubair bin Mut'am an Ali bin Abi Talib qala, Sayyidina Ali Allah ya kara mai yarda, ga yanda Ali yace, Sayyidina Ali yace lam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam bi tawili, annabi bai kasance ba dogo. Kaga dai duka dai yana duk wannan hadisi yana karantar da mu dai duka dai wannan annabi ba dogo ba ne, wala bil qasir, kuma annabi ba gajere ba ne wada. Ya ce dogo ba irin wannan dogo ce, ba irin ka ba, kai dogo na ai mai kyau. Dogo irin za a ce ga ta ya tahi ya talayo, ka san mutane su har shika suke yesu har shika ta go.
To ba irin haka nan ba. Wala bil qasir, kuma annabi ba wada ba ne, ba gajere ba ne ƙasa. Annabi ya kasance shasanul kaffaini, yana da abin nan kabrin kafaɗu, kamar kenan dai da ka gane ka san wal qadamain, haka ma dugadugai ne suna da girma, da ka gane ka san namiji ne annan. Khadamur ra'as, annabi bai da ƙaramin kai, annabi ka annabi ba ƙarami ba ne, ka annabi yana da girma, ba irin girma na aibi ba. Shine khadamur abin nan, khadamur ra'asi, ka annabi yana da dan girma. Kun san ƙaramin kai wani bisa a hankali ko? In dai Allah yi ka da ƙaramin kai mutum ka ta hankuri, amma ƙaramin kai sai an samu motsin kai, sai an same ka baka da kiyaye wasu abubuwa. Amma in kan mutum yana da ɗan girma, ba irin girma na aibi, sai ka kuma ana sa rai ya kiyaye wasu abubuwa da yawa. Annabi ya kasance kuma khadamul karadis, duk gaɓoɓi na annabi haka, kamar karadis, kamar a ce duk ƙasa ko gaɓoɓi haka, yana suna da girma gaɓoɓi annabi, ƙasa ne kenan, yana da manyan ƙasa. Tawilul masraba, ya ce masraba irin wannan gashi na cibiya. Annabi yana da wannan gashi na cibiya mai ɗan tsawo kenan, tun daga gaba har ya to zuwa cibiyarsa haka. Iza masha, idan annabi yana tahiya, ya takaffa'u takaffu'an, kaga haka yake yi, kamar bayan da ni muku, ya takaffu'an abin takaffu'an haka yake yi, yana dan tahiya haka kenan, ba irin tahiya mu yanda muke yi ba, ana basko ƙasa. Shi annabi kamar haka yake, dibo haka, dibo kamar a hankali a hankali, kana ganin shi na abin ga haka yana ta kamar dai wanda irin kamar wanda haɗuwa da shi ka haka, eh haka annabi yake tattakawa. Kaga ma gashi ce ka annama yanhaqu min sabab, kamar wanda zai zubowa cikin wani abu haka, haka yake tahiya. Eh, yau haka, eh, masha Allah, haka annabi yake tahiya. Lam ara qablahu, Sayyidina Ali da kai ne ya ce ban taba gani gabanin annabi, ban taba ganin mutum ba kamar shi, wala ba'dahu, ko baya annabi, mithlahu, ban taba gani wani iri abin da irin shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa to shi annabi duk wanda bai san matsayinsa ba, duk wanda bai iya kare annabi, to imanin shi sha'awar imanin ne, babu zancen imanin tattare da shi. Me yasa kuke ganin sahabbai suke cewa fidaka abi wa ummi, ya kai annabi fansaka uwa da uba? Wa abin da ake nuhi, in ga annabi ga babanka, in dai a kashe na sai dai a kashe babanka, annabi na nan. In an to a kashe sai dai a kashe ka a bar annabi. Daman shi annabi in ga an ce misali za a kashe, ga annabi ga babanka, sai dai a kashe babanka. In an to nabi a kashe, ga annabi ga ma'aifiyarka, sai dai a kashe uwarka. In an to ga annabi a kashe, sai dai a kashe ka. In ga an tabi annabi to babu kana, babu kowa. Amma musulmi yana nan a tabi annabi har ya ce ya gaza abin nan, ya gaza samun bacin rai, kai babu imani wallahi. Imanin nan ka binciki imaninka. Duk mai imani da an ce an taɓi annabi, an kai suka ga annabi, to wallahi sai ka gashi jikin shi na tashi, sai ga kamar ma duniyar nan ta tashi duka ma ya sauƙi gare shi. Saboda rayuwar musulmi, annabi ne rayuwar musulmi. Kariba yadda Allah ya siffanta shi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum hadisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kariba yadda annabi yake tausayin ku, yake yanda ka san ma'aifiya tana tausayin ɗanta in tana bashi nono, kaga har shahin shi take, tana shahin kai ne ko, to annabi ya yi ma'aifiya tausayin ɗanta. To kai wanga har a taɓe shi ka kasa jin haushi, kuma ka ce kai musulmi ne, haka to ka to kana gyare-gyare, ai babu zancen imani. Duk wanda yake gyara yake dan kwane-kwane cikin suka annabi da an kai, wannan ya ta zuwa lalaben imani. Da an taɓi annabi to sai dai duniyar nan ta tashi ku, saboda matsayinsa ba ƙaramin matsayi ba ne. Allah sa mu gane, Allah sa mu gane, Allah ya ba mu ikon kariya dangane da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda abu uku idan ka taɓe su babu zancen imani gare ka. Misali, ka taɓi Allah, ka taɓi addinin Allah, ka taɓi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanga abu uku in kana son kwananka su ƙare, to kai suka ɗaya daga cikinsu. Ƙada'an ka zan kahiri, bayan ka zan kahiri kuma kashi kana za a yi. Dan ba izgili da addinin Allah, ba izgili ga Allah, ba izgili ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu maluma sun rangwamta sun ce in ka taɓi, in ka ɓaci Allah misali, in ka yi taubatan nasuhan, haƙƙin shi ne Allah iya ga dama shi na iya shahe maka.
Saboda ayar da Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba, kaga ce jami'an, ko ba haka ba? Innahu huwal ghafurur rahim. Amma in ka ɓaci annabi ko kai izgili ga annabi, a babu zancen in ma ka tuba can tsakaninka da Allah ya ga dama shi karɓi tubanka, amma abin da an ka ce a yi maka kashe kana za a yi wannan tubanka can in Allah ga dama ya karɓe shi. Yadda mun fahimta, kun gane bambanci. Zamanin annabi da za a ɓace shi yana raye, iya ga dama in an so za a kashe mutum, ya annabi ce a ku bar shi, ku bar shi. Ai kun sha gani wani ya suka ga annabi, sai na Umar ce annabi ba ni dama in balle mai kai, sai annabi ya ce bar shi. Sai mutum ya zaka kuma ya jaddada imani, ya yi tuba, kuma annabi shahi mishi. To haƙƙi annabi ne yana raye, amma bayan mutuwa annabi ba wanda ya isa ya sa haƙƙi annabi, ba wanda ya isa ya ce ta ayyahi ma haƙƙi annabi, bai isa ba mutum. Shi yasa abin da shari'a ta ce da ka ɓaci annabi kashe kana za a yi qat'an. To ashe abin da saka gani musulmi suke sako-sako dangane da annabi ba san tarihin shi ba ne. Duk wanda ya karanta tarihin annabi ya san wanda ake kira annabi. Dole ka kare shi da daɗi da ciwo, dole duk yanda ake sai dai a yi. Allah ka ƙara mana son annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da dukkanin alama lokaci ya riga yayi, insha Allahu a rana ta Juma'a kuma sai mu ɗora inda muka aje. Allah ya sanya albarka cikin rayukanmu wanda suke ta ɗawainiya dangane da wannan matasa na addini. Allah ka ƙara mu rayukansu albarka. Allah ka kare mu daga sharrin shaiɗan. Allah ka kare mu daga tallaɓe shaiɗan. Duk masu ba da goyon baya cikin addinin Allah, Allah ka ba su goyon baya duniya da lahira. Allah karɓi rayukanmu cikin wannan ayyuka. Ya Allah ka ba mu hikima da basira ta yadda za mu karantar da al'umma wannan addinin naka, su san addininka, su iya bauta maka bauta ta gaskiya. Allah kuma ka ƙara mana son annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai ku ta bibiyan mu cikin wannan kafa mai albarka ta Sunna Tawa. Za ku yi kitibis da mayya-mayyan maluman mu na nan gari na Tawa. Allah ya ƙara ma maluman mu alkhairi, ya ƙara musu albarka cikin rayukansu da mu gaba ɗaya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.